أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرته تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, da godiya ga Allah cikin dama da ya ba mu ci gaba da duba waɗannan littattafai gwargwadon fahimta. Allah ya ba mu ikon koyi da sayyidina Rasulullah. Za mu tashi wannan littafi na Umdatul Ahkam a cikin wato babin nan na siffar sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau muna Asabar 30 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 20 ga watan 5 na miladiya 2023. Babu sifatin salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babi ne wanda zai magana a bisa siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
To kaga daga sahabin Annabi wanda ya tarakubin halin Annabi da ayyukan Annabi shine sayyidina Abu Huraira. Daga Abu Huraira Allah ya kare da gare shi ne Abdurrahman dan Safar.
قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر في الصلاة
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yayi kabbara a sallah
سكت هنيهة.
Sai ya ɗan yi shiru kaɗan, wato kabbara harama kenan. Ita ce farilla. Dama a littattafanka na bujo an gaya ma wa kullu takbiratin sunnatin illa al-ula. Duk wata kabbara a sallah sunna ce banda ta farko, ko kuma wa kullu takbiratin sunnatin illa takbiratul ihram. Kowace kabbara sunna ce sai kabbara harama. Wannan ita ce farilla. Abin da yasa aka kira ta kabbara harama, tuharrimul kalama wa tuharrimul zahaba wa tuharrimul akala wash sharaba wa tana haramta abubuwa. Sai a kira sallama kuma salamu tahlil, sallamar halattawa. Duk abin da kabbara harama ta haramta wajen magana, wajen cin abinci, wajen tafiya, wajen ayyuka masu yawa, to ita kuma sallama ta halatta wannan abu. Inda an yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan an halatta. Sauran abin da zai biyo baya na tasbihi a cikin mustahabbanci ne, an so a wannan tasbihi da abin da mutum zai addu'a na karan kansa da sauran musulmai.
قبل أن يقرأ.
Annabi yakan yi shiru kaɗan kafin ya fara karatun Fatiha.
فقلت.
To ni kuma tunda Annabi ne abun koyi, sai na tambayi manzon Allah.
يا رسول الله.
Sai na ce ya ma'aikin Allah.
بأبي أنت وأمي.
Na ba da fansar mahaifiyata da babana, su ne tukuicin abin da nake so a bani amsa. Ga tukuici. Amma tukuicin ba kuɗi ba ne, matsayin uwa da uba na bayar. A bisa wannan kalmar da nake so in ji. Ba ma fa wanda zai faɗi kalmar ba, a kalmar an ba da uwa da uba akan kalmar da ake so a faɗa. To yaya wanda kuma shi ne kalmar ma ya fi uwa ya fi uba. Sai da lujudi kenan.
أرأيت سكوتك بين التكبير
Ba ni labari shine ara'aita din. A kabirni yake ne. Ba ni labarin shiru ɗin da kake yi tsakanin kabara harama da karatu, naga kakan yi shiru ya Rasulullah.
والقراءة ما تقول؟
Me kake faɗa a daidai lokacin?
قال.
Sai manzo Allah ya ce Abinda nake faɗa ina cewa
أقول. اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
Allah ka nesanta ni da dukkanin kusakurai na. To a nan fa sai ka koma gurin malamai. Koyawa yake yi. Shi annabi ba shi da kusakurai. Dan sai ka koma cikin Alqur'ani. La yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Nan shi sa lamarin manzo Allah wallahi sai an je makaranta.
Kuma bayan an je makaranta din sai an gamu da malamai masu ladabi, masu sanin kima a janabin manzo Allah. Ba kowane abu ba ne zahirinsa za ga annabi ya aikata ka ce ai haka annabi yake. A'a, yana umumi ne ga duk halitta, ga al'ummarsa kai yake nufi. Allah ka nesanta ni tsakanina da zanubaina. Annabi ba shi da zanubai, ba shi da kusakurai, amma kaga abin da yake faɗa. Shi Abu Hurairah da ya ji shirin sai ya jiyo mana, mu ne masu kusakurai. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ma asaqatu rabbahu, bai taɓa saba Ubangiji ba. Yawa ma wanda bai sani ba ga inda annabi ya ce Allah ya raba shi da kusakuransa, ka ce ba kuskure. A'a, da kai ake. Eh, da kai ake. Eh, da kai ake. Eh.
كما باعدت بين المشرق والمغرب.
Kaman yanda ka nisanta tsakanin mahudar rana da mafaɗarta, gabas da yamma kenan.
نعم.
Ka nisanta da zunubaina, mu ma Allah ya nisanta mu da zunubanmu. Ya ma shi ba shi da shi ya Rasulullah.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
Ya na ba shi da zunubai.
صلى الله عليه وسلم. اللهم نقني من خطاياي
Allah ka tsarkake ni, ka tsaftace ni daga kusakuraina. Kaga ya sake kama wannan.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Kamar yanda ake tsarkake tufafi fari tas daga zunubai, daga datti, daga dauɗa. Eh.
اللهم اغسلني من خطاياي
Allah ka wanke ni daga kusakuraina
بالماء والثلج والبرد.
da ruwa da ƙanƙara da sanyi.
عن عائشة رضي الله عنها.
Wannan hadisin kenan. Kaga haka yake faɗa kafin ai karatu. In ka ji liman yayi shiru haka, saka ta talladifa ɗin nan kafin a fara karatu bayan an kabar harama, abin da ake karantawa kenan. Eh.
عن عائشة رضي الله عنها.
To wannan Abu Huraira aka fita daga hadisinsa. Buhari da Muslim suka rawaita hadisin. Sai na gaba daga sai da Aisha Allah ya kare yadda gare ta.
نعم. قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
يستفتح الصلاة بالتكبير.
yana fara sallah, farkon buɗe sallah, Allahu akbar, kabbara harama kenan.
نعم. والقراءة.
Da kuma karatu. Kaga a can ana nuna ma ba wajibi ba ne wannan addu'a din, a ɓangaren istifabi ne. Ita arwaya ta ce yana buɗe sallah daga yin kabbara sai ya fara karatu.
والقراءة.
A wannan ruwaya
نعم. بالحمد لله رب العالمين.
yana farawa da alhamdulillahi rabbil alamin.
وكان إذا ركع
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi ruku'u
لم يشكس رأسه
baya sunkuyar da kansa can ƙasa,
ولم يسوبه
kuma baya ɗaga shi,
ولكن بين ذلك.
yana kadaran kada hannu, ba ɗaga shi yake ba, ba sunkuyar da shi yake ba. Shine malaman fiqh suke cewa kai daidai kamar a ɗora sanda a gadon bayan ke miƙe. Ha misali suke yi, ba a san dai mutum ya sunkuya ƙasa sosai ya kifa, kuma ba a san ya ɗaga kansa haka a ruku'u.
نعم. وكان إذا رفع رأسه من الركوع
Ya kasance idan ya ɗaga kansa daga ruku'u
لم يسجد حتى يستوي قائما.
baya tafiya ya sallah ƙoƙotan kurciya sai ya tsaya cak, ko sai dukkanin gaɓoɓinsa sun koma yanda yake a tsaye. Dan tsayawa cak, shi annabi bai tankwara ba a rayuwarsa, annabi bai gantsarwa ba. To wannan idan mutum yana da ciwon baya ko larurar dukawa ko tsufa, mutum ya rankwafa, to ba ana nufi sai ya miƙe mutum da bai isa ba, halitta ce.
نعم.
Abin da ake nufi ya miƙe ya koma daidai yanda yake, in a tankwaran yake ya koma daidai yanda yake. Kada mutum kafin ya ɗaga ya miƙe kuma bai gama ɗagawa daga ruku'u ba, domin ruku'u farilla ne, ɗagawa daga ruku'u farilla ne. Idan mutum ya yi ruku'u yana ɗagowa bai gama miƙewa ba a komawar halittarsa kuma ya tafi sujada, to bai ba ɗaga daga ruku'u ba. A nan gurin masu monitoring ɗinsa a sallah ko masu sa masa ido za su ce to ka cinye farilla. Da yawa za ka ga astaghfirullah alazim, mutanen da muke da ɗauki a sallah, In ka kula idan muka zo harkar wazifa nan ta magariba, za ga da yawa wasu dattijai, wasu mutane suna sha'awar sallah, amma da yake mu muna ɓangaren gabas, su kuma suna daga yamma suke sallah. Da ka kalli sallar ka san wallahi ba a je makaranta ba, kwaɗayinta ne kurin ake yi. Kuma ga mutum ya zo ya tsare hanya, ga sallau, Alhaji sallau kenan, kaga kwaɓaci, kaga mutum ƙoƙotan kurciya yake yi. Sallan nan da sahabin annabi ya zo irin wannan ƙoƙotan kurciya, ya zo gaban annabi ya ce ya yi sallah, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah, domin wannan dai ba sallah sunanta ba, a dungure kai. Eh, to abin da wannan kalmar hadisi suke nunawa, in mutum ya yi sami Allahu liman hamidahu, ya tabbata ya miƙe kyam, gabobinsa sun koma inda suke sanan ya tafi sujada. Eh, shine alfaslu bainal arkan, rarrabewa tsakanin rukunai. Ehe.
Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati.
Haka nan idan ya dago daga kansa daga sujjada ta farko,
lam yasjud hatta yastawi qa'idan.
baya sake Komawa ya ta biyu sai ya tabbata ya zauna. Bai ba wai kawai cap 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 cap. In kana ganin sallar wasu daga mutane za ka gane abin da ake yi ma faɗa a kai. Sujjada kafin fa a zauna an koma. To ina za ka? Ita fa ta rage maka sallar nan, ita ta rage, sai ka nutsu.
Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyyata.
Shine wa kana ya qara'u tahiyyata kenan, shine ma'ana. A dukkanin raka'a biyu yakan yi tahiyya. Sallan mai raka'a huɗu ce ko mai raka'a uku? In ku dawo mai raka'a biyu ce, da mun tahiyya za a sallama, kamar sallar asuba kenan, kamar salatul qasri ta azhar, la'asar, isha, kamar sallar idi, na'am, kamar nafila kuma raka'a biyu za a yi. Amma a cikin sallolin farilla da mai raka'a biyu ba ɗaya ce asalan sallar asuba. Sauran kuma kamar azhar, la'asar, isha ana yin su in tafiya ce, saboda daman asali raka'a biyu annabi yake. To da aka yi Isra'i da Miraji da shi aka faranta masa sallah, sai suka zama hurhudu. Amma in tafiya ta zo sai a yi ta asalin an rangwanta. Ranar Juma'a ma sai a yi ta asalin an haffafa, saboda huɗuba ta farko da ta biyu ta zama su ne cikamakkiyar raka'a biyu.
Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra.
Yana shimfiɗa ƙafarsa ta hagu.
Wa yansibu rijlahu al-yumna.
Ya kafe ƙafarsa ta dama, wato ya zauna da duwawun zama a bisa duwawun hagu. Mai ƙawa'idi tun farko ya gaya ma wannan hadisin. Eh, ili takal yusra kenan, duwawun ka na hagu. Wannan hadisin yake ma ishara a kansa. Littattafan da aka ɗan raina ɗin nan. Eh, to gaji kuma an tafi wanda ba na rainuwa ba, an raina kuma wanda ya kawo abun. Eh, daman daga fara raina lamba ɗaya ai abu ya lalace. Duk wanda ya zo lissafi ya ce ba ruwansa da lamba ɗaya, shi ba ta nan zai fara ba, ta bai cika mai lissafi ba kuwa. Wannan ɗaya ɗin ahadiyya ce. Da duk lokacin da littafai mubtadi'at aka raina su, to daga ƙarshe za a je a zaƙulo abin da babu abin da za su jawo sai fitina, sai musu, sai gardama kawai. An buɗe daga ta musu tsakanin Manchester da Real Madrid na addini, ko tsakanin Barcelona da Manchester City. Shi ne dai rigimar da ake. Waɗannan sun ja daga ga fahimtar su, waɗannan sun ja daga, ba wanda yake yarda da wani, kowa so yake kunyata wani. Kuma wannan mutane suke ta sha'awa su tabi ga followers da yawa akan wani shafi. Rigima ce, daga ce, rigima ce. Ba alwala ake koyarwa ba, alwala ce mutum yana buɗe ta a mun san nan. Duk wanda zai buɗe shafi ya koyar da alwala ta mun san nan. Zai buɗe shafi ya gaya mutane farallan sallah, shi mutum ai mun san nan. To nan din da ka sani shine jigonka. Ka koma ka'idar ilimi, in ka ji abu sau 1000, ran da za a gaya ma na 1001 kace ka sani, to kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Haka mai ta'alimi ya ce ai. An gaya ma mas'ala ɗaya kaji, biyu kaji, sai ran da za a ɗora ma ta mas'ala ita dai ce za a maimaita masa sau 1001, sai ka ce ai na san nan. To kai ba ahalin ilimi ba ne. Kuma mun fahimci wannan cikin abin da mutane suke so.
A cikin waƙoƙin mawaƙa, a cikin wani abu, su ɗin dai ake sawa ake maimaitawa, amma duk sanda za a sa su sai ka ji sabon ji kake musu saboda soyayya. Amma yanzu al'umma koyarwa abinda muka tsinci kanmu a cikin fitina, ba waɗannan abubuwa ake so a ta maimaita, an fi so a dinga jin sababbin matsaloli na rigima na daga. Wani mutum ya je faɗa abin da kuma zai zo yana zance da girgiza kai. Yanzu duk waɗannan marasa kunya da aka fara sarkewa ana garkame su, saka ji mutum ya fito ya rashin kunya, an riga an ɗauka ma alfizu min qaulin illa ladayhi raqibun atidun ɗin nan. In ma mutum bai gane ba a da, a yanzu waɗannan na'urori suna nuna mana abin da Alƙur'ani ya ce, ma alfizu min qaulin illa ladayhi raqibun atidun, ko yawma idhin tuhaddisu akbaraha. Mutum ya faɗa abu na rashin mutunci, na rashin kunya, sai mutum ya zo yana tsutsu. Yanzu wannan na hotoron kaga cafke shi aka yi, DSS sun kama shi, jiya sai gashi ya fito yana bada haƙuri. Jiya nan sai gashi ya fito yana bada haƙuri, yana baiwa wasu, yana ba haƙuri, ya ci mutuncin manyan shi annabi. A'a, ba ta manyan shehan nan ake ma ba, jagora gaba ɗaya shi kuke rashin mutunci. Kuma wallahi in ba ku daina ba, ku gama lafiya ba. Tun mutumin da bai tuba ba daga jefa wa manzo Allah magana ko sahabbai ko abin da yayi kasa, wallahi mutum ba zai gama lafiya ba. Ga fage ga mai doki, eh, ga fage nan ga mai doki. To duk waɗannan ba abin da ya jawo irin waɗannan matsaloli ƴan uwa, sai tsallake karatun amfani da bincike akan karatun musu. Me fa'idar zurfafawa ka gano wai annabi ba shi da daraja? Me amfanin wannan karatun? Babu nan da zaka gane wannan karatun. Annabi dai Allah ne shi ya bashi wannan darajar. Kuma duk kishin ka ga Allah kana so ka dafe Allah ne gaba, mun girga ka sanin wannan. Amma idan dan ka nuna annabi ba kowa ba ne, to kai ne ba kowa ba kuwa. Yawa, kai ne ba kowa ba. Duk abin da yake jawa kenan ana ta wahala, an shiga cikin matsaloli, garin rayuwar ba daɗi, yaƙe-yaƙe, kashe-kashe, tsadar rayuwa. Tun da aka ɗauko salar cin mutuncin bayin Allah ta tafi zuwa ga manzon Allah, magana zaman lafiya ya lalace. Kuma ba daina ba, Allah ba daina zai ba. Allah ya bindige duniya kan haƙƙin annabi ɗaya daga cikin haƙƙi miliyan, ba na abu ne a gurin Allah ya bindige duniya ma. Wannan shine a kiyaye ibadan nan, ga ta nan a sauƙi ana ta karantarwa, amma mutane ba sa son ta. Zuwa makarantar ma yanzu ba kowa yake ba. Eh, ba kowa yake ba. Je karatu alƙatu wala.
Wa kana yanha an uqbati shaytani.
Annabi ya hana tsugunan shaiɗan, wato tsayawa akan junduyoyi kenan, wato nahi karahatin ne, makaruhi ne. Eh, wa taqwi ai ne Ishmawi ya kawo wannan. Eh, zama akan dunduniyoyi, cakewa ba a zauna akan duwawan hagu ba, makaruhi ne. Kaga nan malaman fiqh sun gaya ma tun a baya. Yanha wannan sunansa nahyu karahatin. Akwai nahyu karahatin, akwai nahyu tarimin. Eh, kama wa ibahati istihbabin. Eh, kaga akwai halattawa ta musabbanci. Eh.
Wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi.
Kuma annabi ya hana mutum in ya zo sujjada, mutum ya shimfiɗa sangalan hannunsa kamar sangalan hannun kare. Ana so mutum ya shimfiɗa tafukan hannunsa kuma ya buɗa kafaɗinsa, kada ya takure da haƙarƙarinsa, kuma kada ya shimfiɗa zara'in sangalin hannunsa a ƙasa kamar sangalin hannun kare. Ba haka, makaruhi ne wannan.
Iftirash as-sab'i.
Kuma wato shimfiɗa wannan ta zaki, shi zaki al'adarsa ɗaya da kare a wajen kwanciya. Shi zakin ma a cikin sunansa akwai su da Hausa ana cewa jan kare. In ka ji maharba sun ce mun gamu da jan kare, zaki suke nufi. Eh, jan kare, in ka ji jan kare zaki kenan.
Wa kana yahtimu as-salata bit-taslimi.
Annabi yana idar da sallah, da Hausa kenan ko? Annabi yana idar da sallah. Bahaushe yana cewa ba a cewa an gama sallah, yani in idar. To annabi yana idar da sallah da yin sallama. Sallama ita ce an gama sallah, wannan da ka shiga ciki, assalamu alaikum, kuma da alif da lam yayi ake yi, assalamu alaikum. Ba a yi mata nakira, eh, kuma ba a yi mata mu'arafa da idafa. Ba za ka ce salami alaikum ba, domin salami alaikum ba na kira ba ce, mu'arafa ce amma da idafa, to ba ita ake ba. To kuma ba a yin na kira a ce salamun alaikum, a'a, Mu'arfa shine wassalamu al-mu'arrafu bil alif wal lam. Tun a kishi ma ya ga ma wannan sallama wanda ake mata ma'arifa da alif da lanjayi, assalamu alaikum.
An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu.
To kaga wani sahabin kuma an gaya ma magana sai na Abubakar yanda ya gani, Abu Huraira yanda ya gani, an gaya maka yanda sai da Aisha ta kawo, za a gaya ma yanda Abdullahi dan Umar shi kuma zai gani ya kawo maka. Daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare da gare su.
Annan nabiyya sallallahu alaihi
Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama
kana yarfa'u bi yadayhi haz
Halo.
Na'am, hazuwa mankibai.
Yana ɗaga hannayensa a kabbara harama kenan setin kafaɗinsa. Wannan mustahabi ne. An zo kabbara harama ta je setin kafaɗu ko ta je setin kunnuwa.
Idza iftataha salata.
Idan zai buɗe sallah a kabbara harama shine rafa'ul yadaini inda al-ihrami sunnatun. An karanta maka wannan. Mai adalta ta tuqabil al-uzunaini, ya sai sun yi daura da kunnuwa.
Wa idza kabbara lirruku'i.
Haka nan idan zai kabbara ya tafi ruku yana ɗaga hannayensa. Yana ɗaga hannayensa. Sunna ce mustahabbiya.
Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i.
Idan ya ɗago daga ruku'u ma yana ɗaga hannayensa. Adan sallah ne, mustahabbi ne.
Rafa'ahu ma kadhalika.
Haka yana ɗaga su kama haka, shine ke wurin ayi ma littafi. Rafa'ul malami. Aye, amma rafa'a wa qabala iktida'an bi sayyidil anami. A maganar sallar kabaru ita ma dai shi Ibrahim siffar sallar manzon Allah ya kawo. Da mutane suke inkari akan ɗaga hannu a wajen kabbara ko an ɗago ko an riƙe hannu, sai ce rafa'ul malami, ɗauke zargi, ba zargi, haka abin yake. Idan annabi ya abu kai ba ka da wani zargi, kai aikin da annabi rafa'ul malami amman qabal amman rafa'a wa qabala iktida'an bi sayyidil anami, in yayi koyi ne da manzon Allah, mafa'ulul li ajlihi kenan. In dai da annabi yayi kake kwaikwayon shi kenan ka tanka shi yake aka ce ka kalla kai kwaikwayo.
Wa qala
Annabi ya ce
sami Allahu liman hamidahu.
In ya daga hannun sai ya ce sami Allahu liman hamidahu.
Rabbana wa lakal hamd.
Rabbana wa lakal hamd.
Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi.
Amma in ya dago daga sujada baya daga hannunsa. Baya daga hannunsa in ya dago daga sujada. Magana daga daga ruku'u ne. Akwai kwamasi. Shi ma wannan nan dagowa daga ruku'u din tazayyini ne din salati, sunna ce mustahabbiya. Amma wancan baya yi in an dago daga sujada.
An Ibn Abbas radiyallahu
To ai lokaci ya dan yi, ina ganin haka za mu tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad. Allah ya raba mu da jayayyar da ba za ta amfanar da mu komai ba. Allah ya shagaltar da mu da abin da zai zama amfani gare mu duniya da lahira. Kuma wannan ba muna suka ba ne ga waɗanda suke tsayawa suke difa'i. Lallai marasa kunya sai an musu karatu da manyan baki ko suke ganewa. Saboda haka zaka je lokaci kamar muna against din waɗanda suke fitowar daga su yaƙi marasa kunya. Wallahi ba su kansu muke gwasale su ba, a'a. Wato sai an samu kura ta san gidan mai babban sanda. Amma dai masu haka su yi dan zatin Allah, dan kariya ga janabin manzon Allah, ba wai dan in fito sai na yi suna ba. Dan da yawa waɗanda suke wuta suke yin wannan rashin mutunci da rashin kunya, neman suna suke yi ko neman tuwo suke yi kawai. Mutum ya zo ya saba wani abu dan wai a san shi, sai ya saba abin da aka sani. To duk wannan ne duk aikin da bawaye ba dan Allah ba yana nan aiki zai balbalci. Allah ya ƙara manzon Allah wasila da fadila. Su kuma masu difa'i din Allah ya ba su hujja da zalaka, su dinga kurusta su, su kure su. Kuma Allah ya tsarkake zukatansu su kansu, su masu difa'i din. Duk waɗanda za su fito da rashin kunya a janabin manzon Allah ko a janabin sahabbai ko a janabin waliyai bayan Allah, Allah ya ci gaba da tona musu asiri, Allah ya ci gaba da kunyata su dan alfarmar manzon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.